Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin Rabin Ilimi. Shirin Rabin Ilimi shine da kuke aiko da saƙon tambayoyinku dangane da abin da ya shafi rayuwarku, musamman ma akan addinin Musulunci. Sunana Khadija Ahmad, ni ce wacce zan jagoranci shirin a wannan lokaci. Kuma za ku iya aiko da saƙon tambayoyinku akan namba 08096399266. A wannan rana ma muna tare da malamin namu, Malam Hamza bin Ishaq Tudun Murtala, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Tamashi da ke ƙaramar hukumar Ungogo da ke cikin ƙwaryar birnin Kano. Malam, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tambaya ta farko tana cewa, assalamu alaikum malam, ina sallah sai na karanta wani rubutu da yake jikin rigar mutumin da yake gabana. Yaya matsayin sallata? Daga Auwal Sani.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sallah tana da buƙatar nutsuwa a cikinta da kuma daidaituwa. Don haka ma ya zama nutsuwa farilla ce a cikin sallah, daidaituwa farilla ce a cikin sallah. Wanda yake sallah bai kamata ya ɗaga kai yana karance-karance ba. Shi yasa ma malamai suka karhanta mutum ya shigo masallaci da duk wata riga wadda za ta iya ba da wani abin da na bayan sahun bayansa za su zama sun fitinu da shi, kamar irin rigunan nan na 'yan bal wanda za ka ga hoton ɗan bal a baya, ko sunaye ko rubuce-rubuce, wanda kai da ka tada sallah kana bayansa hankalinka zai koma kai kana karantawa ko kana neman ma'anar, hankalinka dai ya fusgi wannan abu. Da haka ba a buƙatar wannan ƙwarai da gaske. Ba wannan ba, hata masallaci bai halatta ba a zo a yi rubuce-rubuce a jikin masallaci, ayoyi, hadisai, waƙe-waƙe, waɗanda zai zama idan mutum ya zo ya tada sallah za ga ya ɗaga kai yana ta kalle-kallen bangon masallaci gabas da yamma, kudu da arewa, hankalinsa ya koma kan wannan abin da aka rubuta. Wannan duk baya halatta daga cikinsu. A hadisi ya tabbata na Aisha radiyallahu anha ta na wato manzala sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah a ɗakinta. Bayan sallah sai a jikin labule haka, bayan ya gama sai yake cewa wannan labulen a cire shi saboda akwai hotuna da suke jikinsa wanda suke bijiro mun ina cikin sallah. Kaga wannan ya nuna kenan in akwai wani abu da zai ɗauki wato hankalin mai sallah ya kau da shi. Haka manzala an ba shi riga, Abu Jaham ya ba shi riga, da ya zo ya yi sallah, bayan ya yi sallah ya ci riga ya ce a maida wa Abu Jaham wannan rigar, a karɓo min ambijaniya ɗinsa, domin wannan rigar ina sallah zanen da ke jikinta ko hoton da ke jikinta suna bujiro mini. Saboda haka ba a buƙatar mai sallah wani abu ya riƙa bujiro masa. To amma kamar kai da ka riga ya faru, tunda ba yadda za a ya riga ya faru naka, har ma ka karanta wani rubutu da ke bayan rigar wani, sallar ka ta yi, domin manzo Allah sallama a can ma bai sake sallah ba, bai kuma ce in ya faru ga wani sai ya sake sallah ba. Sallar ka ta yi, amma dai ko tsayawa za ka yi sallah ka ga wani da irin wannan, to sai ka ja gefe ka koma wani gurin don kar ka tsaya haka. Sannan na biyu, mai sallah ana son ya ringa kallon inda zai sa goshinsa. Wannan zai taimaka masa wajen nutsuwa ta yadda bai ɗago kansa ba balle ya ga wani rubutu ko ya ga wani abu. Musamman a masallatai da muke da su na bakin hanya inda ba a gine ba, za ka ga da liman ɗin da masu sallar duk suna kallon bakin kwalta ko bakin layi, kuma ba a gine gurin ba. Wannan ya wuce, wannan ya wuce, waccan ta wuce, wannan kaza. Da haka yana sallah yana kallon kalle-kalle, wataƙila ma mata yake kalla. To kaga duk irin wannan wani abu ne wanda bai kamata ba ƙwarai da gaske. Ina fatan Allah ya kiyaye. Haka sallar ka tana nan, babu wani abu, sai dai kar a sake insha Allah. Allah ya taimake mu.
Amin. Assalamu alaikum malam. Ya halatta na siyo kaya kafin na bayar da kuɗin na siyar da shi? Yaya matsayin kayan da na noma idan aka faɗa min ana nema sannan na ɗora ribata?
To, sharaɗi daga cikin ciniki akwai buƙatar a ga abin da za a saya.
Wannan shine sharaɗi daga cikin ciniki. Ya zama an ga me za a saya, an san nawa aka saya, sannan kuma idan an saya a kwashe shi daga inda aka saya a kai shi wani gurin sannan a sai da shi. To amma modern rayuwa da aka shigo da kuma kasuwanci na zamani da ake ciki a yanzu ya haifar da abubuwa daban-daban ƙwarai da gaske. Domin in ka ce dole sai an bi wannan ka'idar, to da yawa wasu kasuwanci ma ba za ka halatta su ba. Misali, za ka ga cewa kamfani ya ba da allocation, mun baka siminti misali ko fulawa ko sigari, mun baka buhu tan kaza, ma'ana buhu 100 misali. Naka ne baka gan shi ba, kuma sai ka buga wani waya, wane eh muna da siga buhu 100, to shikenan ya za a yi ce naira 10 10 za ka ba mu, ko naira 50 50, ko naira 100 100, sai ku daidaita kawai shikenan, sai ka sai turo ma kuɗi, sai ka tura kuɗi, sai a ta tura turan kuɗi ba wanda ya ga kaya, sai a sayarwa mutum biyar, mutum huɗu, mutum nawa, ba ga kaya ba, kaya yana kamfani yana koko fitowa. Wannan ba za a ce haramun ba ne ba. Me yasa? Saboda ai an san kayan siffarsa dama an san sa. Kamfanin wane mai yin siga, kamfanin wane mai yin fulawa, kamfanin wane mai yin sabulu, an san kalar sabulun, an san kalar sigan yadda yake, an san girmansa, an san adadinsa, an san yawansa, to sai a yi. Amma haka kawai sai na zo na same ka sai na ce maka babata tana Saudiya, za ta aiko min da waya Android mai kyau, saboda haka mu yi ciniki yanzu, nawa ka saya? Ko ma in ce ma waya kawai, kai kuma ka ce to na saya. Nawa ka saya? Na saya 10,000. To ba ni 10,000 kawai, ka bani 10,000 sa aljihu. Sai a turo wata waya kuma wadda ba ita kake sha'awa ba. Ka yi magana ce ai waya na ce ma za a kawo mu, kuma gashi an kawo mu, ko ba ta yi ba waya ba ce ba, duk waya sunanta waya. To kun ga wannan garari ya shiga ciki, wannan haramun ne. Amma cinikin da an san mazubi, an san yawansa, an san yadda yake, babu wani laifi, za a iya wannan cinikin, babu wani abu a kansa. Muna fata Allah ya taimake mu. Na'am.
Assalamu alaikum malam, wanda yake yin sallah sai ya manta bai yi karatun tahiyya ba, yaya matsayin sallarsa? Daga Khadija Saminu.
To Malama Khadija Saminu, idan mutum yana sallah ya manta bai tahiya ba, tahiya farilla ce. To a nan tambayarsa za a yi, da ya manta bai tahiyar ba, ya yi sallama ko bai yi sallama ba? Idan bai yi sallama ba sai ya tahiya sai ya sallama, babu matsala, shikenan magana ta kare. Idan kuma ya zama wato ainihin ya yi sallama, to kaga ya tsallake wani farilla daga cikin farillai, abinda zai sai zake wato yin tahiya. Idan ya tahiya sai kuma ya zo ya sallama, wato sai kuma ya zo ya sujada wato ainihin ba'adi, saboda ya yi ƙari, ya saka abin da baya gurinsa a cikin sallarsa. Wannan shine abin da zai yi. Allah ya taimake mu.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Rabin Ilimi daga Matashiya TV. Za ku iya aiko da saƙon tambayoyinku a kan lamba 08096399266.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masauda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe.
Waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin.
Wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, Za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano.
Assalamu alaikum malam, menene matsayin kuɗin kirifto a musulunci? Daga Adamu Muhammad Gombe, jihar Adamawa.
To wannan ana ta tattaunawa kuɗin crypto wane ne, malamai sun tafatawa, ba sai mun sake nanata abin da aka faɗa ba. Magana rajiha dai da na ga da yawa daga cikin malamai suna tafiya a kanta shine cewa ya halatta. So da haka babu laifi tunda malamai sun bibiyi yadda sana'ar take da kuma zamani da komai, sun ga cewa babu matsala a cikinsa, to shikenan sai a yi haka, babu wani abu za ka iya yi. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum malam, ina da yawan rantsuwa, na saba da ita a bakina. Shin hakan laifi ne? Ina tsoro saboda wani lokacin abu ba haka ba ne ko kuma wasa ne, amma sai na rantse a kansa.
To hakan laifi ne, bai kamata mutum ya zama mai yawan rantsuwa ba akan daidai da abin da ba daidai ba, da wanda aka shirya a rantse da wanda ba a shirya a rantse ba, da ya fara magana wallahi kaza, wallahi kaza, wallahi, ba a son haka. Ka tsaya, ba za ka yi rantsuwa ba sai inda ta kama ka rantse, wannan shine za ka yi. Hakan kuma wanda kika riga kika yi babu wani abu. Ubangiji ta'ala yana cewa la yu'akhidhukumullahu billagwi fi aymanikum. Allah baya kama ku da rantsuwa wadda kuka rinka yi, wano rantsuwa wadda take talagauci, wadda ita ce irin wannan, wallahi baya nan, wallahi na je can ne kaza kaza kaza, wannan duk babu wata matsala a kansa. Amma kar ya zama ka saba ya zama kana yi. Allah maɗaukacin sarki ya siffanta mana wani mai mugun siffa, yana cewa wato ainihin hallafin, wato ainihin hammazin masha'in binami, wato ainihin wala tuɗe kulla hallafin mahin, kar ka biyayya ga dukkan wani mai yawan rantsuwa. To kaga a nan an nuna mai yawan yi ne, saboda haka shi wancan da aka nuna siffarsa daga ciki mummunan siffofinsa da aka kirgo akwai yawan rantsuwa. To kar ka zama kana yawan rantsuwa. Idan ta kama za a rantse sai ka rantse, idan ba abin da ya taso shikenan ka bari. Allah ya sauke. Na'am.
Alhadidi daga Saudiya ya ce, Malam, yaya matsayin cinikin da aka yi ba tare da amincewa ba? Misali, zan bayar da kaya sai daga baya na faɗi kuɗin kayan.
To ai ba za a ce ba tare da amincewa ba, ya danganta. Ciniki ba a faɗi kuɗin kaya ba sai daga baya a faɗi kuɗin kaya, ya danganta da abin da aka saya. Ɗazu muke tattaunawa cewa idan an san kuɗin kaya, kasuwa ta sani na kawo kaya, kowa ya san kuɗinsa, kawai aka ɗiba ka tafi, daga baya na gaya ma kuɗinsa, babu wata matsala. Amma idan ya zama kasuwa babu wata, wannan kayan ba a san shi ba, ko wani abu ne aka kawo shi ma ba wanda ya san kuɗinsa ma, yau aka fara ganin sa, ba buƙatar wani ya ɗiba ya tafi, dole sai an tsaya an yi ciniki. To ya danganta me kake sayarwa. Misali mai sai da sigari ko mai sai da fulawa kamar yadda muka faɗa ɗazu, kowa ya san kuɗinta, haka ne haka ne. Na zo na ce malam na ɗebi buhu 10, ce to shikenan. Daga baya sai zo ce ma buhu 10 nan kuɗin su kaza ne, sai ka ɗauka ka bani, ba wani jayayya. Amma a daidai lokacin da ake samun hauhawar farashi kamar yanzu, yau kaya ya zo ya sauka ko kuma ya ƙaru, ko kaya ya zo ya sauka ko ya ƙaru, to ba za ka ɗiba ba sai ka taɓa shi. Yaya kaya ya zo, kaya ya zo, yaya a nawa ake ciki? Eh, yana nan yadda yake, to shikenan sai ka ɗiba kai tafiyar ka. Ko kuma ya ake ciki, ya ce gaskiya an samu ƙari da ɗari ɗai ɗai, to shikenan sai ka ɗauka sai ka tafi. Wannan shine abin da ya kamata. Da haka a bincika a ji kuɗin kafin a ɗiba. In kuma duniya ta riga ta san kuɗinsa, kai ma ka sani, ba wani ƙari ba ragi, to shikenan sai ka iya ɗauka, daga ba sai ka bashi kuɗinsa. Allah ya taimake mu.
Masu kallon mu duka duka anan muka kawo ƙarshen shirin rabin ilimi na wannan rana tare da Malam Hamza bin Ishaq Tudun Murtala, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Tamashi da ke cikin ƙwaryar birnin Kano. Malam, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuma za ku iya aiko da saƙon tambayar ku akan namba 0809696399266. A madadin jagora Abubakar Murtala Ibrahim, sai kuma wanda ya sada ni da ku Ahmad Sulaiman. Ni Khadija Ahmad nake cewa Allah ya ba mu.